Dukkan godiya da yaba sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake jujjuya watanni a shekara, yake tafiyar da su, yake sarrafa su kamar yadda yake so, wanda yake ƙaddara abubuwan da ya ƙaddara kamar yadda yake so, mai fidda dare daga cikin yini, ya fidda yini daga cikin dare, wanda shi ne masanin abin da ke cikin zukata. Ya sanya ma kowane al'amari ƙarshe, ya sanya ma kowane aiki hisabi, ya sanya mana duniya nan ne ake shuka lahira, kuma ita ce kasuwan da ake wato masu ibada suke fatauci, wanda babu asaran shi a gobe ƙiyama. Ya jin daɗi da walwalan wanda ya kyautata zaɓen guzuri a wannan duniya, ya halakan wanda ya tozarta kansa ya mance da ranar alkiyama. Ina godewa Ubangiji na bisa ni'imominsa na zahiri da na baɗini. Ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wanda dukkan halitta da dukkan wani al'amari a gare shi yake, a gare shi makomansa yake ranar alkiyama. Kamar yadda nake shaida lalle annabinmu Muhammadu manzo ne kuma bawa ne na Allah, wanda dukkan rayuwarsa fafatawa ce akan addini da aiki, bai gushe ba akan haka har mutuwa ta ɗauke shi. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da shi da sahabansa, wanda dukkan rayuwarsu tamkar rayuwarmu ne a watan Ramadana. Shigowar watan Ramadana baya nuna musu ba ka gani wani bambanci da yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Hakanan fitar Ramadana baya tawaye su daga abin da suka saba yi. Allah ya daɗin tsira da aminci a gare su da duk wanda yake bin tafarkinsu har izuwa ga ranar tashin alkiyama. Ba haka ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu juma'a ta yau, juma'a ta 13 daidai ga watan a Shawwal, watan 10 na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1446, wanda ta yi daidai da 11 ga watan 4 na shekarar miladiya 2025. Hudubarmu tana magana ne akan yadda ya dace halayen musulmi da ɗabi'unsu ya dace su kasance bayan fitowansu daga watan Ramadana. Ya ku mutane masu albarka da daraja da kima, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki jin tsoro na matuƙa, na ƙololuwa, na ƙurewa. Ku sani mafi alkhairin guziri shine tsoron Allah. Ku sani lallai kun kasance kun yi wata irin rayuwa a cikin wani wata na alkhairi da albarka, wanda kuka azimci dukkan yinin watan, sannan kuka tsaya dukkan daren watan a gaban Allah domin yin salloli. Babu shakka kun kusanci Ubangijinku Allah da nau'uka daban-daban na ibada domin kwaɗayin ladansa da tsoron uƙubarsa da azabarsa. Wannan kwanakin ba su ƙare ba, face sai da suka waftari wani yanki na rayuwanku gaba ɗaya, wanda wannan rayuwanku na watan Ramadana ba zai taɓa dawowa ba har abada. Abin da zai rage kawai zai tsaya ya wanzu shine abubuwan da kuka bada na ajiya a cikin watan. In na alkhairi ne mutum ya yi ajiya, to watan ya tafi da wannan kunshin da ka bashi. Idan sharri mutum ya shuka ya bawa watan ajiya, to watan ya je ya ajiye, ba za a haɗu ba sai ranar tashin kiyama. To haka nan dukkan rayuwar mutum, kwanakin rayuwar mutum, kwanaki ne da suke waftara, suke fyauce, suke yanke wata gaba ta jikin mutum, ta gangan jikin shi, Take zaizaye shi yini bayan yini, kwana bayan kwana, wanda su a hakan a hakan suke ingiza mutum zuwa ga rayuwar lahira. Kwanaki suna sassabe kwanakinku na duniya, suna rage su, suna jawo ku izuwa ga ajalinku, sannan suna kiyaye, suna ajiye muku dukkan abubuwan da kuke ajiya a cikin kwanakin na alkhairi ko na sharri, saboda a saka muku a kai a ranar gobe kiyama, ranar da kowace rai za ta tarar da abin da ta aikata na sharri ko na alkhairi a halarce, abin da ta aikata mummuna shi ma a halarce. Mutum zai yi buri a wannan ranan, ina ma Allah ya nesanta shi da abin da ya aikata mara kyau, kamar yadda ya nesanta gabas da yamma. To idan ba ku yi burin haka, to Allah yana muku gargaɗi tun yanzu, ku kiyaye taɓa Allah da saɓa wa Allah. Shi Allah mai rangwame ne ga bayinsa, in ka gyara zai yafe maka. Ya ku bayin Allah masu albarka da daraja da ƙima, watan Ramadana ya zo mana ne mai albarka domin ya mai da wanda yake saɓa wa Allah zuwa ga tafarkin tuba da kuma aikata ayyuka kyawawa da raba shi da munanan ayyuka. Watan Ramadana ya zo ne domin ya tarbiyyantar da mu, ya horar da mu akan ayyukan alkhairi da ɗa'a, da barin zunubai da saɓon Allah, da nesantan dukkan abin da Allah ya haramta. Watan Ramadana ya zo ne domin ya tarbiyyantar da mu, ya horar da mu akan haƙuri da juriya da kafewa, ya taimaka mana wajen samun nasara akan zuciyar da take cikin ƙirjinka wanda take ingiza ka zuwa ga aikata munanan ayyuka. Watan Ramadana bai fita ba face sai da muka saba da yi wa Allah ɗa'a, sai da muka tsani saba wa Allah a cikinsa. Mun tarbiyyantu akan kyawawan ɗabi'u masu tsafta, sannan mun farka bayan rafkanan da da muke rayuwa a ciki. Mun matso Allah bayan da mu yi bankwana da shi. Mun zamanto masu ‘yanci da suka kuɓuta daga tarkon shaiɗan zuwa ga kusanci ga Allah. Watan Ramadana ya koya mana ƙimar rayuwa da ƙimar ibada. Zo ka ga yadda masallatai suka ƙawata a lokacin da kake ganin su a Ramadan. Masallatai a cike. Zo ka ji karatuttuka na Alƙur'ani da muryoyi masu daɗi daban-daban daban-daban a masallatai. Ba abin da kake ji banda karatu. Zo ka ga yadda rayuwa take nagartuwa, inda za ka samu bayin Allah sun tare a masallatai, har ana rigima a kan sahun gaba. Kowa ya bar komai ya tattara a masallaci. Zo ka ga yadda musulmai suke zamanto abin sha'awa. Zo ka ga yadda masallatai suke ƙawatuwa da jama'a da mumunai. Ya ku bayin Allah, wannan watan mai albarka ya fita, tsakaninmu da shi yau kwana 11. Kada ku yadda ku komawa ayyuka na saɓo da da kuke aikatawa kafin zuwan watan, bayan ana kyautata zato Allah ya yafe mana, ya yafe maka. Kar ka koma gidan saɓo a yau don Ramadana ya wuce. Ubangijin Ramadana fa shine Ubangijin sauran watannin. Allahn Ramadana ba daban ba ne, na sauran watannin daban.
Allahn Ramadana ba shi ya fi cancanta a ji tsoronsa ba, ba shi ba ne ya fi cancanta a tsorace shi. Sannan Allahn sauran watannin kuma ba a tsoronsa, a Allahn sauran kwanakin da watannin ɗaya ne. Wanda ka tsorata a Ramadana shi ne yanzu ma a sauran watannin. Kada ku yadda ku rusa ginin da kuka yi, kun yi gini mai kyau da ayyuka nagartattu wanda sun fi ƙiman siminti da bulo na yashi. Kun yi gini ne da tubali na zinari da azurfa. Kada ku ɓata wannan ginin naku ku rusa shi. Ko kai ne ka gina gida da siminti da yashi, ka san nawa ka kashe, ka san ilin wahalar da ka yi, sannan cikin kwana 10 ka ce a rushe kuma. Kada ku yadda ku koma zuwa ga ayyuka na asha. Yana daga cikin alaman karɓan ayyuka na ƙwarai shine a samu kuma na ƙwarai ne ke bin su. Koma zuwa ga zunubai da saɓa wa Allah bayan an tuba, to laifin wannan zunubin ya fi girma sama da laifin da aka yi ba a tuba ba. Ku sani lallai akwai wani sikeli a gabanku yana jiranku, wanda dukkan ayyukan rayuwanku za a tattara su a zuba cikin wannan sikelin, da kyawawan da munanan, wanda sikelin shi ma'aunin shi ya yi nauyaya da ayyukan alkhairi, fa'ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne wanda suka rabauta. Wanda ayyukan sharrinsa ba su nauyaya ba, suka zamanto sako-sako, waɗannan su ne suka yi asaran kawunansu. Kuma Allah ya ce madawwama cikin jahannama ne kenan. Ku sani watannin da suka rage mana, cikinsu ake shuka ayyukan alkhairi, a cikinsu kuma Allah ya ƙaddara ma kowa mutuwa. Mu duba mutane nawa muka rasa daga sallah kawai zuwa yanzu. Ranan Juma'a da ta wuce manya-manyan malamai nawa aka rasa. Tazaransu da Juma'an duk bai wuce kwana 5 ba ko 6. Mutane nawa aka rasa cikin sati ɗaya da wucewa Ramadanan nan. Ya ‘yan uwana musulmi, haka fa ake tafiyan. Kamar yadda na faɗa a wancan Ramadanan, wani fa azumin shi na ƙarshe ne kwata-kwata kenan ya ɗiba. To ka riƙe shi ka tattala shi, kada ka yadda ka ɗora ƙazanta a kai, ka biyo masa da munanan ayyuka, nan kana aikata su kuma ka cika a kai. Gara a ce ka cika bayan ka fito Ramadana ƙalau, da a ce kuma ka cika bayan ka dishe ayyukan Ramadananka da zunubai. Ku sani ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, don watan Ramadana ya wuce, to ba a ce ibada ta ƙare ba. Dama watan Ramadana na zuwa ne ya ƙara maka ƙaimi, ya ƙara zaburar da kai akan abin da ka saba yi. Yanzu tun da ya wuce, akwai ayyukan ibada suna nan dare da rana da ake aiwatarwa. Akwai salloli guda 5 fa suna nan, suna wajibai ne a kanka, farilla ne a kanka, da Allah ya wajabta su a kan kowane namiji ya riƙa aiwatar da su a masallaci. Akwai ibada ta mako-mako da ita ma aka wajabta a riƙa yinta a haɗu, ita ce Juma'a mai kamata yau. Akwai ibadan da ake yin su a tsakiyar dare, wannan na ƙarin lada a gare ka da ƙarin guzuri, wanda ake yin su daga bayan isha'i har dab da fitowar alfijir. Allah ya ba da kyakkyawar shaida ga sahaban manzon Allah Bisa kulawa da tsayuwan dare. Ya ce, kanu qalilan minan laili ma yahja'un. Sabon manzo Allah sun kasance ɗan kaɗan suke bacci da daddare. Wabil ashari, lokacin sahur dab da fitowa alfijir, su zauna suna istighfari. Kaga Allah ya nuna rayuwar sahabai ne, kullum cikin tahajjudi suke. Mai nuna cewa ba tahajjudi, to ya kore wannan shaidar da Allah ya ba da game da sahabai da mutanen kirki. Mutanen kirki kanu qalilan, kaɗan ne, minan laili ma yahja'un suke bacci. Kaga suna tsayuwan dare, sannan can dab da fito alfijir su tashi suna ta istighfari. Kai za ka ce daren nasu sun tafiyar da shi ne a club da wuraren rawa da wuraren shaye-shaye. Da wanda ya haka ne zai gudu a ƙarshen daren ya ɗau ya yi ta istighfari don abin da ya yi da daren. A'a, to su sun gama da daren gaba ɗaya a tsaye ne a sallah, sannan suka zo suka ciki ta ƙarshen daren da istighfari. Duka waɗannan ayoyin Allah yana kawo su ne domin mu zamanto masu tsayawa gaban Allah, ba wai sai Ramadana ba. Buƙatuwar mu zuwa ga Allah ba wai a Ramadana ba ne kawai, a'a, wata buƙatar da baka taɓa saninta ba sai kaga ta ɓullo maka bayan Ramadana ta fita, sai a ce sai ka ajiye ta sai Ramadana kafin ka roƙi Allah biya maka buƙatar ta. A'a, shi Allah Maɗaukakin sarki yabsutu yadahu bil laili, yana shimfiɗa hannayensa da daddare ne liyatuba musi'un nahari, domin wanda ya saba masa da rana ya zo ya tuba Allah ya amshe shi. Wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musi'ul layl, yana shimfiɗa hannayensa da rana domin wanda ya saɓe shi da daddare ya zo ya roƙa a amsa masa, a yafe masa. Allah Maɗaukakin sarki yana son mu riƙa tsayawa a gaban shi, muna sunkuyar da kai, muna roƙon shi, muna neman gafaransa, muna tambayansa daga falalolinsa. Ya ku ’yan uwan mutane, ajibu da'iyallahi, ku amsa wannan ayar ta Allah mana. Wannan kiran da manzon Allah ya mana, mu yi imani da shi. In muna yin haka, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah zai gafarta mana zunubanmu. Wa yujirkum min azabin alim, ya tseratar da mu daga azaba mai raɗaɗi. Wanda duk baya amsawa mai kiran Allah, manzon Allah, to ya san fa ba zai gagari Allah a doron ƙasa ba. Sannan babu wani masoyi ko majibincin al'amuransa da za su ƙwace shi a wajen Allah. Waɗannan su ne suke cikin ɓata mabayyani. Mai cewa bayi da wata buƙata sai lokacin Ramadan, buƙatuwarka kullum suna nan, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayan Allah, ku sani taskokin arzikin Allah a cike suke, ba sa raguwa don ciyarwa da bayarwa da Allah yake yi. Hannayen Allah kullum a buɗe suke, bayarwa yake yi, dare da rana. Babu wani wanda zai ce ya wadatu daga falalan Allah daidai da ƙyaftawan ido ko ƙasa da haka. Saboda haka, karka ce na roƙa a Ramadana, na roƙa, na roƙa, na yi ɗawafi, na je har Ka'aba. Allah Maɗaukakin sarki kullum yana son mutum mai naci a wajen roƙo, mai naciya, mai roƙo, mai maimaita roƙon, domin ka zo wajen wanda ya cancanta ne. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, ku sani shi Allah fushi yake yi da bawan da yake barin roƙonsa da kuma nace masa. Ɗan adam ne shi ne wanda yake fushi yayin da ake matsa masa da roƙo, amma Allah shi murna yake yi. Me ya samu mutane ne za ka gansu a Ramadana Sun tasamma Allah gadan-gadan da bukatunsu, sun sunkuyar da kansu a gaban Allah, suna aikata dukkan nau'o'i na ɗa'a da biyayya ga Allah. Amma da zarar Ramadana ya fita, sai ka neme su ka rasa, ka nemi ayyukan nan nasu ka rasa su. Masallatai su cika maƙil har waje. Idan Ramadana ya wuce, sai ka ga wurin da ake zaman ma gaba ɗaya da a masallacin, waɗansu wurare gaba ɗaya ƙura ta rufe su. Ka samu ana karanta Alƙur'ani cikin lura da fahimta da tara hankali waje ɗaya. Da zaran Ramadana ya wuce, inda ma aka sa ƙur'anin ma an manta a ina aka ajiye shi, ballantana a ɗauke shi a tisa shi, su jefar da shi a can bayan bayansu. Wani zai ɗaure shi da igiya, wani zai mai da shi can ƙarƙashin akwati ya ce sai baɗin Allah mai da mu Ramadan. Za ka ga mutane suna rige-rige wajen ciyar da jama'a, wajen shayar da jama'a, da aikata ayyukan alkhairi, da rarraba kuɗaɗe da yaduka. Idan Ramadana ya wuce, wala yahudduna ala ta'amil miskin, ko kwaɗaitarwa ma a ciyar da miskinan ma baya yi. Shi da yake yi a Ramadana, amma yanzu bai yin ma, bai kwaɗaitarwa ma a yi. Wani miskini ya daina ganin loman wani kenan, ya daina ganin kwanon wani, ya daina ganin miyan wani. Idan Ramadana ya wuce, kaga kowa ya damƙe hannunsa, ya dunkula shi. Irin waɗannan ɗabi'un an tambayi waɗansu as-salafu salih, me yasa haka ke faruwa akramakallah? Suka ce ai waɗannan irin mutanen tir da su, wanda su ba sa sanin Allah, ba sa tunawa da akwai Allah sai a Ramadana. An tambayi wani bawan Allah cikin magabatanmu wanda aka ga yana kuka lokacin da zai mutu, sai ana ganin kaman tsoron mutuwa ne ya sa haka, son duniyan ne ta shige shi yake kuka, yau zai bar gidan shi, zai bar kuɗinsa da dukiyansa da iyalansa da ‘ya'yansa. Da aka tambaye shi, akar makalla, me yasa haka? Ya ce wallahi na tuna wani dare ne da ban tashi na yi sallah a ciki ba, shine ya faɗo mun, hawaye na ke zubowa. Da wani yinin da ya tafi mun a banza ban azimce shi ba. Allahu Akbar. Kun ji sha'anin magabata. Idan har mutum zai riƙa nadama yayin mutuwa, yana kuka yana nadama akan wata nafila, ba ma farilla ba fa, nafila ne ya bari, ya bai samu daman yi ba, ita ta sa shi kuka da nadama. To ina ga kuka da tsawon nadaman da wanda yake tozarta farillai ma, shi nashi kukan ya zai kasance, nashi nadaman ya zai kasance. Ya bayan Allah masu albarka da daraja da kima, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kwaɗaitar da mu cewa wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. A farkon hadisi ya ce ittaqillaha haythuma kunta. Manzo Allah ya umurce mu da abubuwa guda uku, yanda za ka mu'amalanci Ubangijinka a rayuwarka tsawon rayuwarka, da yanda za ka mu'amalanci mutane, da kuma yanda za ka mu'amalanci kanka da kanka. Tsakaninka da Allah, manzo Allah ya ce ittaqillaha haythuma kunta, ka zamanto mai tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah da haramta wa kanka abinda Allah ya haramta maka.
Da halatta wa kanka abin da Allah ya halatta maka a duk inda kake, duk inda ka samu kanka, duk inda ka shiga ka fito, ka zamanto mai tsoron Allah. Na biyu, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Wannan ga karan kanka inda zaka mu'amalanci kanka, duk inda kai mummuna, to ka zo ka biyo da kyakkyawa ta shafe mummunan. Kada ka yadda ka gabatar da kyakkyawa sai ka biyo da mummuna. Mummuna in ta shafe kyakkyawan shi ke na ta tafiyar da ita sai ta zauna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ka yi kyakkyawa, ka biyo da kyakkyawa ka ɗora. Idan ka yi mummuna, ka biyo da kyakkyawa sai ta danne mummunan, ta dishe ta gaba ɗaya ta tafiyar da ita. Amma kada ka yadda ka yi kyakkyawa kamar yadda ka yi a Ramadana, ka biyo da munana ka riƙa yaɓawa a kai. Mu'amalanka da kanka kenan. Duk lokacin da ka fahimci ka saba wa Allah, ka yi gaggawa ka aikata wani abu da zai shafe maka wannan. Ko da sadaka, ko da sallah, ko da nafila, ka tashi ka yi. Mu'amalarka da mutane, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka mu'amalanci mutane da kyawawan halaye da ɗabi'u. Kar a ji Allah wadai idan wani ya yi mu'amala da kai. Allah ya isa idan ka yi mu'amala da wani. Kada a ji haka, tir da wane, Allah wadaran wane. Kada ka mu'amalanci mutane da sakamakon mu'amalar za ta fito a haka daga bakinsu. Kyautata mu'amala da mutane. Zo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawan abin da ke nauyaya ma'auni da skeli, kyawawan halaye da ɗabi'un mutane. Zo Allah sallallahu an aiko shi ne domin ya tabbatar da waɗannan, tarbiyyantar da mutane a kai, ya horar da su a kai. Su ne mutane suke shaidanka da kirki ko rashin kirki. Sallolin darenka ba mai ganin su sai Allah, azuminka ba mai sani sai Allah. Mutane ba za su iya ba da shaidan wannan ba, amma abinda mutane za su ba da shaida a kanka, iri yanda kake mu'amalantansu. In kyakkyawar mu'amala ce, ka yaba masa bayan ya mutu, Annabi ya ce aljanna ta wajaba a gare shi. In mummunar mu'amala kake wa mutane, kana mutuwa sai sun faɗa su ce an huta. Annabi ya ce wutan jahannama ta tabbata ga dukkan al'umman da suka ba da shaidan munanan halayenka da munanan ɗabi'unka da mu'amalanka. Kyautata mu'amala, duk aikin da kake a matsayin sana'a, a samu kai mai amana ne, ba za ka ingiza kuɗi don ka cuci jama'a ba, musu kyakkyawar mu'amala. Binda ake sai da shi 2,000, ka je ka ce masa 6,000 ne. Abinda ake sai da shi 1,000, ka rubuta a list, a voucher cewa 5,000 ake sai da shi, don shi bai sani ba. Irin wannan baya taɓa mai da kai mai hali, baya taɓa mai da kai mai arziki, baya taɓa mai da kai mai kuɗi, ba za su taɓa yin albarka ba. Wallahu khairur raziqina. Allah ce Allah shine mafi alherin mai azurta mutane. Ka mu'amalanci mutane da kyakkyawar mu'amala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ayan da ta tabbata, Allah ce al'umman Muhammadu su ne masu ba da shaida akan junansu. Kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi. Ku ne al'umman annabi, al'umma tsaka-tsaki masu adalci, yanda duk yanda kuka haɗu kuka ba da shaida akan mutum, haka yake a wajen Allah. Bayan da za a anguwanku su haɗu gaba ɗaya su ce baka da kirki, a samu ƙage suka ma, babba da yaro, dattijo da tsoho, namiji da mata, duk a ce wai ƙage aka ma, mitin suka yi, a ce baka da kirki, hakan kake. Amtun shuhada'ullahi fil ardi. Manzo Allah ya ce ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa.
Bayan da za a yi mutanen anguwa su haɗu su ce wani mai kirki ne, a samu ba hakan yake ba. A ce kai ba na kirki ba, dukkansu su yi mitin, manya da ƙanana, tsofaffi da matasa, a ce kawai a ce maka kana da kirki, ba haka ba ne. In kana sallah daga anguwanku an sani, masallaci anguwanku an sani, in kana zuwa an sani, in baka zuwa an sani, a anguwanku duk an san abin da kake yi. Saboda haka ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imominsa, ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da yi ku musulmi. Ba ku kuka yi kanku ba, Allah ne ya zaɓo ku ya ba ku musuluncin nan. Lokacin da baka sani ba, ka taso ka same ka a musulmi. Imma musulunta kai a tsakiyar rana, Allah ne ya jefa maka musuluncin, ka ji shi kake so. Ku gode wa Allah bisa wannan ni'ima. Duk wata ni'ima da Allah zai maka tana cikin musulunci. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ku bauta wa Ubangijinku a kowane lokaci. Idan kuka tashi yin bauta da ibada, ku yi ta da kyau a matsayin ita ce ibadarka ta ƙarshe. Wataƙila ƙafanka ba zai sake taka masallacin nan ba inda kai ibadan nan. In ka tashi yin sallah, ka yi shi mai kyau cikakke, kamar na shi ne na bankwana. Wataƙila wannan darduman da take ɗakinka ba za ka sake zama a kanta ba. Duk abin da za ka yi, ka yi shi kamar ita ce ibadarka ta ƙarshe, wanda da ita za ka gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ku yadda ku riƙa tozarta rayuwarku, tana tafiya a kan shirme, waya kallon TV, waya kallon TV, kallon ƙwallo, yawace yawace da bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙur'ani kullum yana falonka, ai kai wata 6 baka ma buɗe shi ba. Allah Maɗaukakin sarki ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa anibu ila rabbikum, ku miƙa wuyanku ga Ubangijinku. Da'iman, inna qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yankanka, ibadarka, da duk abin da kake yi, da dukkan rayuwarka, da mutuwarka, da abin da za ka mutu a kai, ka tabbata na Allah ne. Kada ka yadda a kashe ka a wajen daba, ka sanya mutuwarka ta Allah ce. Kada ka yadda ka mutu a ɗan fashi, mutuwarka ta zamanto don Allah, ta Allah ce. Kada ka yadda mutuwarka ta zo maka kana mashayi, a gidan giya aka kashe ka, ko a hotel, subhanallah, ka mutu tare da wata, yanda ba abin da ba ma gani, ba abin da rayuwa ba ta nuna ma mu da muke da rai darussa. To ya zamanto dukkan rayuwarka kacokan ɗinta da rayuwar da mutuwar da duk motsinka na Allah ne. Kada ka yadda ka ɗebi wani yanki na rayuwanka ya zamanto na shaiɗan, ko wani yanki na mutuwarka ya zamanto na shaiɗan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ku miƙa wuyanku zuwa ga Allah subhanahu ta'ala kafin mutuwa ta zo muku, ko ta azaba ta zo muku wanda ba mai iya ƙwatanku, babu shi, babu shi. Sannan ku bi mafi kyawun abin da Allah ya saukar muku, shine Alƙur'anin nan da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku bi waɗannan, in ji Allah, su ne mafi kyawun abin da za ku bi ku samu nasara a nan duniya da lahira. Shi ne mafi kyawun abin da ya dace ka rayu a kai. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa rasulihi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wanda ya fi wannan kyawun zance. Ku bi wannan kafin azaba ta zo muku kwatsam, ba zato ba tsammani.
Wa antum la tash'urun, ba tare da kun san ko kun shirya wa zuwar mutuwar ba. A nan ne za ka ji mutum yana kuka, yana nadama, yana kiraye-kiraye, wayyo Allah ni ƙyasu, wayyo Allah na tafiyar da rayuwata a banza, wa in kuntu lamina sakhirin, ni na kasance cikin masu izgili kawai. ‘Yan TikTok kenan, ‘yan a sa mutane dariya domin a samu followers. Ka ga mutum yana fata ya samu ‘yan followers 100,000 akan dukkan shirmen da yake yi, ya samu mutanen banza su yi following ɗin shi akan aikin banzan da ya yada, akan maganan banzan da ya faɗa, ya samu followers. In ka same su kuma, to sai MTN da ɗan TikTok sai su riƙa turo maka wani abu a account. Burinka kenan, me za ka yi na ban dariya, me za ka yi na shirme, me za ka yi na wani irin shiga? Wallahi a haka rayuwar waɗansu matasa yanzu suke tafiya. A ba da dariya, a yi shirme, a takali wancan, a takali wancan. Wani ma dan ma ya samu mabiya account ɗin shi, ya samu ‘yan kuɗaɗe, sai ma wani ƙage da sharri, sai ya bari a yi ta buguwa, a yi ta dambazuwa. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wannan suna zuwa, mutum zai yi kuka, ya yi nadaman irin yadda ya tafiyar da wannan rayuwar tasa. Au taqula hina tara al'azab, ko ka ji mutum yana raki, yana ƙorafi lokacin da zai ga azabar Allah, yana ce law anna li karratan fa akuna minal muhsinin. Ya Allah, ina roƙonka alfarma, a bani second chance, a bani dama, wata dama ta biyu, in zamanto minal muhsinin, cikin masu kyautatawa. Su wane na al-muhsinun? Su waye ahlul ihsani? Shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Abinda mutum zai burin kenan idan ya ga azaban jahannama. Allah mai doshi ya zamanto mai bautawa Allah kaman tamkar Allah yana kallonsa, don in baya ganin Allah to shi Allah yana kallonsa. Mutum zai burin yini ɗaya Allah ba shi rana ɗaya ko sati ɗaya ya gyara, ko da kwana 3 za a bashi, ya ce wallahi ya yadda zai zo duk ya fidda haƙoƙin Allah a dukiyansa. Ya yi sallah na kwana 3 da ba zai huta ba, ya yi azumin kwana 3 na masai ya rena su ya gaba su mai ba. Akwai ranar da za a yi burin an akuna minal muhsinin. Bala, sai Allah ce ina, ba zai yiwu ba. Qad ja'atka ayati, ayoyin alqur'ani na sun zo maka tun kana duniya. Ka ji su ana huɗu ba, ka ji su a tafsiri, ka ji su a rediyo, ka ji su a TV, ka ji su a Sunna TV, ka ji su a wa'azi, ka ji su daga bakin wane da wane da wane da wane. Fakazzabta biha, ka ƙaryata su, ko baka ce ƙarya ba ne a baki, to rayuwarka ta nuna ayoyin ƙarya ne don baka canja ba, baka canja ba. Allah ce wa kunta minal kafirina, ka kasance cikin wanda suka zaɓi kafurci, ko ka kasance cikin ‘yan butulci wa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, wannan shine saƙonmu na wannan juma'a. Wannan shine saƙonmu na wannan juma'a game da irin rayuwar da muka yi a watan Ramadana, wanda ake buƙatar wannan rayuwar ta ɗore, ta ci gaba. Mutumin da zai sallah awa 2 a tahajjudi, ya yi awa 1 a tarawihi, to ina jin minti 30 da yardan Allah in ka ɗibar wa rayuwarka kullum, ina jin ba za su gagare ka ba. Ka cire awa 2.5, ka ba wa rayuwarka minti 30 kullum kana tsayawa a gaban Allah. A yi raka'a 11 da kai, ka yi raka'a 4 kawai ka yi wutiri. Ka ɗiban ma kanka wannan, da izinin Allah kai karan kanka za ka ga canji a rayuwarka. Ka lizimci Ƙur'ani ko da falle ɗaya kake karanta kana fahimtan shi, da izinin Allah subhanahu ta'ala za ka ga canji. Ka riƙa ciyar da ko da mutum ɗaya, ka riƙa sa ko da wata-wata ne, Mudu 10 kana ba ma wani mai iyali, da yardan Allah za ka ga canji a rayuwanka. Ibadallahi, ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, muna addu'a manyan malumanmu da suka ba da gudunmawa ma wannan addinin Allah, suka ba da gudunmawa wa tauhidin Allah, suka ba da gudunmawa wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ƙarfinsu, da rayuwansu, da dukiyansu, da duk abin da suka mallaka, lailan wa naharan, dare da rana, bukratan wa ashiyan, safe da yamma, da suka riga mu gidan gaskiya. Allah, Allah, mun roƙe ka, Allah ka yafe musu, da ka gafarta musu kurakuransu. Mutanen kirki, malamai da suka ba da gudunmawa wa wannan addinin, Allah ka yafe musu. Daga cikin wanda muka rasa a dab da wannan watan zuwa yau ɗin nan, mu rasa Sheikh Isaka Yunus Almadani, Allah rahama masa, wanda ciwon zuciya an masa aiki a zuciya, an sa mai injin, a ce malam ka bar karatu, yake ba zai iya rayuwa ba karatu ba. Kuma yana cikin tafsiri a Ramadana maganar ta ɗauke ya kife a nan. Shine daga nan Allah bai ba shi daman buɗe baki ba har ya shiga kabarinsa. Allah Ubangiji ya ji kan malam. Ga su Dr. Idris Abdulaziz, ba za mu manta da gudunmawan shi ba. Allah ya fe masa kurakuransa. Allah ya fe masa abin da ya aikata na takaitawa. Allah lulluɓe yawan alkhairinsa da kurakuransa. Duk wanda ya saɓawa ya gallazawa magana ake gani, ina tabbatar muku babu ɗan uwa ahlus sunna da bai yafe ba ya manta. Su ne suka yi rige-rige wajen yi masa jana'iza. Akwai malam shi ma a Yahya Harun, Sheikh Yahya Harun, babban malami ne, ina jin a barikin 'yan sanda da yake Gombe. Shi ma mun yi karatu a Madi bayan na Idris da kwana 4 ko 5 shi ma ya bi shi. Allah jikan Malam Yahya Harun, Allah jikan malamanmu, Allah rahama musu. Allah Ubangiji jikan 'yan uwanmu musulmi a duk inda suke. Dukkan sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa, Allah mun roƙe ka, Allah, Allah ka ni'imta ta, ka haskaka mata. Mu masu yawo a doron ƙasan, mu ma muna dab da za mu riske su. Wa inna bikum lahi, insha Allah bikum lahiqun. Kuma insha Allah muna tafi za mu tarar da ku. Allah ya ba mu ikon ribatan 'yan kwanakin da suka rage mana. Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka, ya ƙara ma wannan ƙasa tamu albarka, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wanda ya sa musulmi a gaba a duk inda yake, Allah lalata al'amuransa. Allah mai da duk abin da ake kitsa musulmi ya koma kan masu kitsa shi. Birahmatika ya arhamar rahimin.